إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, insha Allah, alwasa'ilu almufida lil hayati sa'ida na wannan babban bijimin malamin a ce Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di, Allah ya gafarta masa da mu baki ɗaya, wanda a yau muna a 25 ga watan Rajab shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 6 ga watan biyu shekara ta 2024 na Saniya. Da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a yau za mu fara wannan littafi, wanda shine darasi na biyu. Darasi na farko an yi ne akan tarjama ta malam ko? Darasi na biyu kuma za mu shiga muqaddimatu al-muallif. Ana cewa al-muqaddima, ana cewa al-muqaddama. In ka ce al-muqaddimatu al-muallifi, manufa gabatarwar malamin. In ka ce muqaddamatul muallif, ka ce abin da mai littafin ya fara gabatarwa, jawabin da ya fara yi. Mukaddima kuma ita shi kansa jawabin, an gane? Duk guda biyun babu laifi a ambace su. Da haka wannan shine mukaddima ta malam, introduction kenan da littafin, yi ma bayanin abin da littafinsa yake ɗauke da shi, wanda malam bisa al'adarsa bai cika dogon labari ba. Za ga mukaddimar gaba ɗaya menene, shafi ɗaya ne jal, kawai ya shiga fasalon, ya shiga cikin littafin. Malam ya ce alhamdulillah alladhi lahu alhamdu kulluhu, godiya ta tabbata ga Allah wanda dukkan godiya ta sace gaba ɗaya. Ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah, ina mai shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, wahdahu la sharika lah, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina mai shaida haƙiƙa annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama. Yace Allah ya yi salati a gare shi da kan iyalansa da sabansa, ya yi aminci. Wannan muƙaddima, ko ana iya yin muƙaddima wacce za ta ƙunshi godiya ga Allah da yabo ga manza, ga yabo, godiya ga Allah, ga yabo gare shi, da kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya yi inna alhamdulillah ya fi, amma lazimtarta kullum malamai suka ce in ka saba babu laifi, kamar da Muhammadu Nasiruddin Albani ya bayyana a cikin littattafansa, musamman cikin littafinsa Khutbatul Haja. Almim ana so ka yaba Allah, ka gode masa, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in za ka fara magana. An gane? Wannan ita ce sunna. In ka zo da inna alhamdulillah yafi, in ka zo da wata siga babu laifi a kanta. Almim dai ka dai yaba Allah, ka gode masa, kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Shi yasa za ga a hadisai da dama sai ka ji an ce ma fa hamidallah wa athna alaihi thumma qala, ko ya gode Allah ya yabe shi, sannan ya ce amma ba'du, ya ce bayan haka. Wannan shine abin da aka raito daga wajen Larabawa, kuma shine zo a sunna, ba wa ba'du ba. Wa ba'du ba shi da asali a wajen Larabawa.
An gane? Ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa inna rahatal kalbi wa sururahu, haƙiƙa rahatal kalb, kwanciyar hankali ta zuciya, hutu na zuciya, wa sururahu, da farin cikin zuciya, wa zawala humumihi, da kawar da damuwar zuciya, wa humumihi, da tashin hankalin zuciya, huwal matlabu li kulli ahadin. Wannan shine abin neman kowa. Shugaba dole zai ma kamfen da me yake ma kamfen, abin da zuciyarka za ta me, za ta nutsu, ka ji daɗi, rayuwarka ta gyaru. To kowa abin da yake nema kenan. Shi yasa wani da ya zo wajen wani malami ya ce, malam, ina so ne aure, kamar yana neman shawararsa ko yana ɗan bashi ciki a inda akwai kalar wannan matan. Zai ce eh. Sai ce wallahi yana son fara mai dogon hanci, doguwa, hafiza,
Na'am. To.
‘yan manya, mai ladabi. Sai ce ni ma an ka samu ka gaya ba zan saki ta gida. Ya ce an ka samu ni ma ka gaya ba zan saki ta gida. Saboda shi yana ganin kwanci hankalin a wannan yadda ya siffa fara doguwa mai dogon hanci mai kaza mai a malamin malamanmu a Sheikh Muqbil bin Hadi Alwadi'i, Allah ya gafarta masa, yana cewa madalla da mace basalafiya Ahlus sunna, ya ce koda ta kasance kamar gawayi take,
Na'am.
koda kamar gawayi take, ya ce madalla da ita. Kai kyan dan maciji je ana gani a ci kai mai gashi, amma ka sa mata kaza kaza dare yana tunanin ya za a iya shiga gida. Me amfaninta?
Gaskiya babu.
Tana da amfani?
Babu.
Ba kwanciyar hankali. Kyan kai yanzu ba ma ka ganinsa, ka daina kallonsa. Saboda haka kwanciyar hankali shine ka samu mace wacce ta kasance wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in ka umarce ta ta ma biyayya, in baka nan ta kiyaye ka cikin kanta da dukiyarka, in ka shiga gida kuma ta faranta maka rai. Wannan ita ce mace. To kowa zuciya yana neman kwanciya hankali da zuciya ta nutsu. Ya ce wa bihi ta hasulu alhayatu at-tayyibatu, da kuma wannan ne kwanciya hankali da tafiyar da bakin ciki da damuwa a zuciya, da wannan ake samun rayuwa kyakkyawa. Ya ce wa yatimmu as-surur wal ibtihaj, da wannan ne ake samun me, ake samun farin ciki da kuma samun shiga cikin manufa, cikin yanayi wanda zai kasance na nishadi. Walidhalika asbabun diniya, ya ce a cikin wannan fasamun kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya, wannan da akwai sabuba na addini, wa asbabun ɗabi'iyya, da sababi kuma na me, na ɗabi'a, na al'ada, wa asbabun amaliya, da kuma sababi na aiki na addini, yi wa Allah biyayya. Allah ya mana bayani, duk da imani da Allah da ranar lahira ya yi kaza, ya aikata aiki na ƙwarai, falanuhiyannahu hayatan tayyiba.
Hayatan tayyiba.
Allah ya ce wallahi da sannu za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Kaga saboda me? Saboda ya bi tafarkin Allah. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
Ma'i.
Allah ya ce wanda kuma ya ɗauke kai daga ambatona, daga bin Qur'ani da sunna, ya ce wannan haƙiƙa yana da rayuwa cikin ƙunci. Da haka da sababi na addini shine bin Allah, yin imani da bin Allah da manzansa. Sababi na ɗabi'a, na me, na ɗabi'a, na al'ada, ya kasance ka zauna da mutane lafiya, ko ba haka ba?
Kowa ya zauna lafiya shi ya so, haka ake cewa ko? A ce wai jaririn da ya hana wasa bacci, shi ma me?
Ba zai
Shi ma ba zai rantsa ba, shi ma haka zai zauna. To ya hana ta bacci, shi ya yi bacci? Shi ma ba zai yi bacci, da ya yi shi ai baccin za ta yi, manufa tare za su sha wahala. To wannan sababi ne na ɗabi'a. Kana son kwanciyar hankali a al'ada wajen mu'amala da mutane, to yi abin da za ka zauna lafiya. Ba kai sata ba, ina ruwan wani zai biyo ka ɓarawo? An gane? Ba kai kaza, ina ruwan wani da kai? Ba ka harare wani ba, shi ma ya zai harare ka. Ba ka sari wani ba, ya zai sare ka? Haka nan da sabuba na aiki, kamar tafiya neman sana'a. Kana zaune kullum kana roƙon kuɗi kuma kana zaman banza, addu'a ka ba ta karɓuwa ba Allah, kuma ba za ta karɓu ba, saboda Allah ya sanya komai da sababi, da sababi. Mun sha kawo babu Annabi Isa alaihi wassalatu wassalam, da ta haife shi take neman abinci da abin sha. Allah ya ce da ita, ki girgiza wannan, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, ki girgiza wannan bishiyar dabina. Yace danyen dabino zai faɗo maki. Sannan kuma ta ƙasa ɗan nata Allah ya fitar da ruwa, aka ba ta mafita. Amma sai da ta yi sai da ta yi aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara a da'awarsa, amma sai da ya aiki. Allah ne kuma ya aiko shi. Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. Amma tare da haka zai fita yaƙi sai ya sanya silke, ya ɗau takofi, sannan ya fita. Allah ya ce kuma zai kare shi. Allah ya ce zai kare ka sai ka bar sababi. Ina fata an gane. To kaga babu ka cire wanda zai ce Allah ba na kuɗi, ya daidai da wanda zai zo ya zauna da ya aure ba. Haruna ya ta addu'a, Allah a cikin shekarar nan ka ba da ɗa na ƙwarai, ya Allah ka ba ni, ba shi da mata. Kai ka so da wasa yake, mutumin da bai aure ba kuma a shekarar nan yake so, ya Allah saura wata 6, wata 3 ya wuce. A to kai aure ne? A to ai wa man zalika ala Allah bi aziz, wannan bai fi ƙarfin Allah ba. Eh, wace ma dama ya fi ƙarfin Allah? Ai ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Amma Allah ya sanya wa komai mai sababi, thumma atba'a sababa. Sai haka sai ka bi sababi. Saboda haka mala ya ce ko duk waɗannan samun kwanciyar hankalin abin samun farin cikin zuciya da kuma kwanciyar hankalinta da sababa na addini, da sababa kuma na ɗabi'a, da sababa na aiki. Ya ce wala yumkinu ijtima'uha kulluha illa lil mu'minina. Yace duk waɗannan ba su a taɓa samun su saɗu gaba ɗaya ga wani sai ga muminai, sai ga muminai su kaɗai suke samun wannan. Ka tuna da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ajaban li amril mu'min fa inna amrahu kullahu khair. Yace kai abun mamaki ne al'amarin mu'mini, domin al'amarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. Yace idan kyakkyawa ya same shi sai gode wa Allah, sai kasance alkhairi ne a gare shi. In mummuna ya same shi sai ya haƙuri, sai kasance ne alkhairi ne a gare shi. Sai ce ba a samun walaisa zalika illa lil mu'min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ba a samun wannan ga kowa sai ga mu'mini kadai. Ɗabi'an nan kyakkyawa ta ya same shi ya gode Allah, mummuna ya haƙuri. Kyakkyawa ya gode Allah, gode Allah a gani a jikinsa ya tallafa mutane. Mummuna kuma ya ja bakinsa ya shiru ya roƙi Allah mafita, ba ya taraki ba. Shinkafa 3,100 kaza an kaza waye mene ya taraki duk inda ya zo da kai yanzu ban san ma yadda rayuwar za ta kasance. Kai nan gaba fa a garin nan sai an yaƙi. An kai yaƙi a ina za ka ɗeba abincin? A ina za ka yi? Sto ɗin gwamnati za a fasa ko 'yan Hausa ya musu kaɗa a gawa na Kano gaba ɗaya, wallahi na 'yan Hausa kaɗai ya musu kaɗa. Sai mai kuwa Sai ku shiga kura kuna sata da wajejen masu awo, kuna fasa musu, kuna abin nan. In dai ba haka ba, me za ka yi? Ka koma ga Allah, ba Allah. Wa amma man siwahum, amma kaga waɗanda ba muminai ba, ya ce fa innaha wa in hasalat lahum min wajhin, su ko da sun samu wani abu cikin wa'annan ababan, ɗaya daga ciki, wa sababun, da wani sababi, ya ce yujahidu uqala'uhum alaihi, ko yujahadu uqala'uhum alaihi, su masu hankalinsu ma akan wannan abin menene za a yaƙe su, ko kuma za su yi yaƙi akan waɗannan ababen. Zai tafi neman kuɗi, ba ruwansa halal haram, ya samu, ina kwanci hankali za ta samu? Zai fita ya cutar ko a cutar da shi, ba ruwansa. Zai haka, ina zai samu kwanci hankali? Ya ce me fatatun min wujuhin anfa'u wa athbatu wa ahsanu halan wa ma'alan. Ya ce ko da sun samu wani abu, za ka tarar da wani Allah ya bashi kuɗi, ya bashi, yana zama da mutane lafiya, amma ba addini, ba zai taɓa samun kwanciyar hankalin duniya ba, zuciya ba. Shi yasa mala ya ce in ma ya samu wani abubuwa cikin waɗannan, tunda ba imani ba aiki na ƙwarai, to zai samu amfani akan wasu ababe su kasance kuma waɗannan ababen ba zai sami masu kyawu ba a nan duniya ko a lahira. Shine halan a yanzu wa ma'alan da kuma can makoma. Ya ce walakin ni, sai dai ni, sa'adhkuru bi risalati hadhi, a wannan risalar tawa, wannan ɗan ƙaramin saƙon na littafi na ƙarami, zan ambaci ma ya ni min al-asbabi, abin da yake bujiro mun na sabuba, manufa ba tsara ne ba, amma abin da ya bujiro mun na sababi su zan ambata. An gane ko? Sai ya ce me lihadal matlab al'a'la, ga wannan al-matlab, abin nema al'ala mai girma, alladhi yas'a lahu kullu ahadin, wanda kowa in ka ga tafiya da dawa duk saboda me kake duk neman fa kwanciya hankalin zuciya ne da jin daɗin jiki, shikenan fa nutsuwar zuciya, jin daɗin jiki. Banda wannan ba wani abin da duk Dangote akan waɗannan ababen, ba wani abin da ya tsallake. Ya samu nutsuwar zuciya, ya samu jin daɗin jiki, shikenan. Ka gaya wa wani abu na uku da musulmi da ane kowa abin da yake nema kenan. Amma ina ba mai samu sai mumini. Shi yasa an muku manta magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba, da bala'i yayi bala'i a ɗaure shi ai waye, ya ce subhanallah, ya ce wai me abokanan gaba na za su yi da ni ne, ya za su yi da ni? Ya ce aljanna ta tana zuciyata, duk inda na tafi da ita nake tafiya. Za ka ɗaure, ya ce in kun ɗaure ni, ya ce zama mun an keɓance ni a waje domin na ibada kawai, ba wai yaushe za a sake ni da Allah ya yi honorable magana ya haƙuri ya saki, a'a, in an ɗaure ne ce na samu wajen da zan tsaya na bauta Allah. Ya ce idan sun kore ni, sun kore ni daga ran, sai kasance mun tafiya ya buɗe ido wajen isar da saƙon Allah. Ya ce idan sun kashe ni kuma na yi shahada. Ya ce to me za su yi da ni?
Allahu Akbar.
Da wani abu ba da wani ba wani abu da za a yi da kai. Ya ce aljanna tana zuciya. Aka rawaito cewa suna cewa magabata a duniya da akwai aljanna, duk wanda bai shige ta ba ba zai shiga ta lahira ba. Ita ce ta mai jin daɗin bauta Allah subhanahu wataala da kusanci zuwa gare shi. Za mu karanta nan gaba abubuwan da magabata da dama in za su mutu suke yi. Zai mutu ya ga alama mutuwa zai sai fashe da kuka. A ce yaya? Ya ce wallahi ina bakin cikin zan mutu, ba na son na mutu a yanzu, ya za a yi da sallar dare? Shi tunanin sallar dare yake, ba wai wani abu ba. Yaya azumi lokacin tsananin zafi, ya kaza ya kaza, shi abin da yake tunawa kenan. Ladansa zai yanke na waɗannan ibadodin.
Amma ba mamaki babanka ko abokinka ya mutu da azumi, sai ka ka ya huta a wannan watan da ake zafin nan, ya huta, ya huta da kai kake ganin ya huta. Aka ce malamai suka ce da za a tambayi 'yan lahira da abin da za su ba da amsa abu ɗaya ne kawai. Kamar yadda aka rawaito wani cikin magabata je makabarta, ya je ziyara, ya ce na zo ne na tambaye ku, wai dan Allah mai kuke buri? Ya ce ko ba ku gaya min ba, wallahi na sani. Burin ku a da ku duniya ku yi nafila raka'a biyu kacal, ko ku yi azumi, wani aiki na ibada wanda za mu iya mu mun shagaltu, ko kuma kuna fatan dama ku ne. Sai ce to don haka mu kuma rudi ya ɗebe mu, sai mun zo halin ku mu ba mu sake buri irin naku. Sai ce don haka mu dage da aiki. An rawaito cikin wani cikin magabata ya gina kabarinsa a gida, wani kabari ya a gida. In ya dan shagalta ya shagalta, sai zo sai ya shiga ya ce kai nan ne fa makwancinka, ka dage. Sai ya miƙe, sai ka ga ya fara aiki. Wani ne cikin ba ya zama ba wajen baccin ranarsa, shi ba da matsala, tun da yau da gobe ya gani ya ba daina jin mai ya daina jin tsoronsa. Wallahi muna da rauni sosai wajen tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu sake gyarawa. Allah kuma ya taimake mu wajen gyarawa. Duk da Hausawa suna cewa ba a cewa Allah ya gyara mana, sai a cewa gyaran Allah da wuta yake. Wannan rancen banza ne. Allah ya gyara mana, shine ba mu daman mu gyara, kuma ya mana afuwa kan wasu ababe da muke yi wanda baya kama mu da duk zunuban da muke aikata, sai ɗan kaɗan daga ciki. Muna yaba masa, muna gode masa akan wannan ni'ima mai yawa. Mala ya ce faminhum man asaba kathiran minha fa'asha aishatan hani'atan. Yace a cikin mutane da wanda ya samu da dama daga cikin sabuban nan na addini, na ɗabi'a, na aiki, sai ya yi rayuwa rayuwa mai daɗi. Ya ce wa huyya hayatan tayyiba, aka rayar da shi rayuwa da daɗa. Wa minhum man ufiqa fiya kula fa'asha aishata ashaqa. Yace a cikin su da wanda a cikin duniya kawai yenan yenan manufa ya ɗimauce a cikinta, sai rayuwa rayuwa ta taɓewa. Wa huyya hayata at-ta'sa, aka rayar da shi rayuwa ta kunci ko da yana da kuɗin. Wa minhum, daga cikinsu, man huwa baina baina, don da ya kasance tsakanin nan da can. Shi kamar da Hausa suke cewa wai aljanna kare ko wai ba daɗi ba wahala. Mu ba mu taɓa sanin wata a ce aljanna kuma ba daɗi ba a cikinta. An gane manufa da wanda zai rayu tsakankani, saboda me? Da akwai imani amma ba mai ƙarfi ba, da akwai aiki amma ba mai yawa ba. To da haka ya yi zunubin ya tuba, ya zan sai rayu shi dai ba jin daɗi yake a duniya sosai ba, sannan kuma ba za a ce kuma yana shan wahala a duniya sosai ba. Ta me? Ta zuciyarsa da jikinsa baki da. Ya ce bi hasbi ma wuffiqa lahu, gwargwadon kowa yanda Allah subhanahu wataala ya datar da shi. Ya ce wallahu almuwaffiqu, Allah subhanahu wataala shine mai datarwa. Wal musta'anu bihi ala kulli khairin, shi kuma ake neman taimakonsa akan dukkan wani alkhairi. Wa ala dafi'i kulli sharrin, da kuma ana neman taimakonsa wajen tunkuɗe duk wani shari. Malam zai shiga ya ce faslon, ya ce sabon fasali.
Wai rabewa, rabe me? An ce faslun, manufa za a yi ma wani bayani wanda zai kasance mai an raba ma magana tsakanin ta baya da wacce aka yi. Manufa waccan magana ta kare mukaddima, yanzu faslun, an gane, zai ma wasu bayanai wanda ko da suna da alaka da wancan, amma an raba masu. Ya ce me? Ya ce wa a'zamul asbabi lidhalika wa asluha wa ussuha. Ya ce mafi girman sababa na kwanciyar hankali da jin daɗin zuciya, ya ce wa asluha, da tushensa, da asalinsa, wa ussuha, da tushensa, ya ce huwa shine al'iman wal amal as-salih. Huwa al-iman wal amal as-salih, shine imani da aiki na ƙwarai. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, man amila salihan, ba ya ce duk wanda ya aiki na ƙwarai, min zakarin, namiji ne, a unsa, ko mace, ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, ka kula, ya ce mana amila, sai ce salihan, duk wanda aikata aiki, ya ce salihan, na ƙwarai. Kenan ba wai aiki ake buƙata ba, aikin in za ka yi sai ya kasance mai na ƙwarai. Wanne ne aiki na ƙwarai? Ya kasance ka yi don Allah, ka yi bisa koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne aikin ƙwarai. An gane? Inda wani zai kwana yana wani aiki amma ba na ƙwarai ba, ko da da ikhlasi, amma bai irin na annab ba, ko kuma ya yi irin na annab amma bai yi don Allah ba, ya yi aikin banza. Wani ƙauye mun je, mun gama musu rijiya ta kyauta. Za mu tafi, aka ce malam a tsaya za mu yi addu'a. Na ce a inda gaske ne sai ba da nan kwa je ku yi addu'a ku. In aka ba da ayyar za ku yi muka za ku yi dan daga an mun na ji daɗi ne, kuma ku yaudare ni da haka. In dan Allah ne, ba sai kowa a cikin gidansa ya je yi mun, ko a sallah ko a lokacin addu'arsa. Amma kamar da to da Allah ni wa Mujahid addu'a, ga Mujahid a zo ne. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a musulmi ga dan uwansa bi zahril ghaibi, in baya nan, mustajaba, karɓaɓɓiya ce. Yanzu da ma madana ce ai na ma addu'a a maka, ko in zan ma kawai sai na sa min bidiyo, ya Allah Haruna, ya Allah ka ba shi duk abin da yake buƙata, Haruna ya sai na yi ko da sai na turo ma kai, kuma kana ta fasa kai, an kai ba an karɓa addu'a ne, abin da aka yi ta bisa riya da kaga an yi ta a Ka'aba, ko a Ka'aba aka wai yayi ya turo ba. Wani kwanaki yake gaya mun, ya ce wani malam ya ce malam kwanaki an mun sauka. Na ce to, ya ce ai Zariya na tura aka yi mun sauka. Ya ce kuma wallahi ba sa ha'inci wajen kyautar nan, saukan nan. Na ce aka ka sani? Ya ce bidiyo aka yi mun, bidiyo aka yi mun aka turo mun. Ta ce kaji dawa kai ba ka ba an yi ba a umarce ka ka ba ai ba sauka ba. Na biyu, su ba da Allah suka yi ba, su ba da an ba su kuɗi ne. Na kwana biyu ko sai ya ce mun malam wannan wanda ya mun saukar na ya yi requested ɗin wani abu a wajena. Na ce ba sai ka ba. Ya ce malam daga yawon sauka ba na biya shi ba, yaya ya zo? Na ce a tun da ba ya sai ka ba shi kawai kaza kaza. Sai ya tsaya ta wasu. Na ce ku daina wahalar da kanku, addu'a nan kai ma za ka yi wa kanka. Wani wanda tabi'i ne wanda ake kira Mutarif bin Abdullahi bin Shikhir, Allah ya gafarta masa, ya zo duba wani mara lafiya. Sannu waye waye ce aka wakalla ai mana addu'a, ce addu'a ka ta muta karɓa.
Na'am.
Ya ce saboda Allah ya ce amman yujibul muttara idza da'a, wane ne yake amsa addu'a wanda yake cikin tsanani idan ya roƙe shi? Shine Allah.
Ya ce to don haka kai kana cikin wannan tsananin da ni ba na cikinsa, kai ne zan ce yi mana addu'a. An gane? Kai ne zan ce yi mana addu'a, kana cikin wani yanayi ba wanda ya fi ka kula mara lafiya wanda ‘yan kidnapping sun ka hari ko ana bindiga yana jan harbi da makamantansu, ba wanda ya fi shi yin ikhlasi wajen addu'a, ba a tuna kowa banda Allah, ko ba haka ba? Shi yasa malamai suka ce ko arne ne ya cika sababi na karɓar addu'a, Allah yana amsa masa. In ya shiga cikin tsanani ya ba kowa ya roƙi Allah, sai kaga Allah ya fitar da shi daga wannan yanayin. Mara lafiya ba wanda ya kai shi ikhlasi, in zai addu'a sai ga addu'a har da kukansa, ya Allah, ya Allah, kaza ba da lafiya, ya har da kukansa, Allah sarki. Amma yana fara ya fita sai mata, sai mata da Allah, sai da saban Allah zai karya. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka in kana cikin tsanani ka roƙi Allah, an fa amsa addu'a ka sama da ka zo ka ce mala wallahi abubuwa sun rikice mun, na rasa, da Allah ai mun addu'a. Ba Allah kai tunda komai ya rikice ma da waye, ka fi kowa yanzu ka shiga cikin firgici da tashin hankali, to Allah na amsa addu'a ka. Tsaya ka dage safa rana dare, kai ta miƙewa sallar dare, kai ta addu'a ga Allah subhanahu wataala. In kuma Allah ya baka, ka kiyaye. In Allah ya baka ya fitar da kai daga wannan tsananin, ka kasance kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala akun abdan shakura, da yake miƙewa tsakar dare na sallah, kafarsa na kumbura tana tsagewa. Aisha ta ce kai kanka a hankali mana, ai Allah ya gafarta ma abin da kai da abin da zaka yi nan gaba. Ya ce ba zan kasance ba mai godiya ba. To da haka cikin godiya ga Allah, Allah ya yaye ma tsayuwar dare nan, ci gaba. Kaga ta ai to shikenan buƙatar ta biya, ai an gaba. Sai ka zo ka ta ha wani an kira sallah asuba, wai da ba kai kake tashi da eh wallahi aiki na roƙa kuma Allah ya bani, shikenan baka da wani abu da kake buƙata wajen Allah sai aiki. Kaga mara hankali ne ma mai faɗin haka. A wajen aikin an gaya ma ba miyagu, eh kuma a wajen aikin so kake ai ma ƙarin albashi, ai ma promotion, a kai ka ofis kaza, Allah ya kiyaye ka daga cin daga fada ha'inci da waye da menene, duk sai ka dage da addu'a. Allah ya kiyaye. Mala ya ce mana Allah yana cewa man amila salihan, duk wanda aiki na ƙwarai, min zakarin, namiji ne, au unsa ko mace, wa huwa mu'minun, da sharadin amma mumini ne ba dan faiwa ba, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa tayyiba mai daɗi.
Na'am.
Yace me wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna, sannan za mu sakanta musu da aikin ladansu da mafi kyawun abin da suka aikata. Wani ba kai yanzu sallah kai sai a baka aljanna, ɗaya ne da sallah da aljanna? Sallah Allah ne umarce ka, aljanna kuma sakamakon mai sallah. Sai sakamakon ya kasance ya fi aikin da kai girman lada da girman matsayi. An gane ko? Da haka Allah ya yi wannan alƙawarin, alƙawari ne na Allah. In dai kai aiki na ƙwarai, kai mumini ne, to Allah zai rayar da kai rayuwa mai daɗi, sannan kuma zai saka ka gane in kai aiki na ƙwarai kana da imani, ga raɓa biyu duniya da lahira. A duniya ka samu rayuwa mai daɗi. Ya ake samun rayuwa mai daɗi? Allah ya sanya ma ababen kwanciya hankali da farin ciki a cikin rayuwarka, ko da za ka mutu kana talaka baka da kosis. An gane? A lahira fa Allah ya ce kuma za mu sakanta musu da lada mafi kyawun abin da suka aikata. Kaga daɗin aiki na ƙwarai kenan. Shi mumine kamar yadda hadisai da dama suka zo, yana cin ladansa gida biyu. A nan duniya Allah ya bashi kwanciyar hankali, ya bashi kuma abubuwa na farin ciki. A lahira kuma Allah ya sakanta masa da aljanna da girman matsayi a can ranar alkiyama.
Kaga ko wannan ya sanya ka dage da ayyuka na ƙwarai tare da imani. Yace fa akhbara ta'ala, sai Allah ya ba da labari wa wa'ada, yayi alƙawari min man jama'a bainal imani wal amali salih, ga wanda ya hada tsakanin imani da aiki na ƙwarai, Allah ya masa alƙawari bil hayati tayyiba, zai ba shi rayuwa da dada fi hadhihi dar, a nan me, a nan gida duniya kenan, wa bil jaza'il hasan, da sakamako kyakkyawa a ina, fi hadhihi dar, a nan duniyar dai. Yace wa fi daril akhirah, da kuma gidan lahira, dan Allah zai baka. Na'am.
Na'am. Na'am.
Ban ji ba. Fi daril qarar, a can gida matabbaci, manufa ina aljanna kenan a ranar lahira. Kayi aiki na ƙwarai a duniya, Allah ya baka, a lahira ma ya baka. Kaga ba wanda ya kai wannan samun falala. Ya ce shi yasa malam ba za ka taɓa samun wannan kwanciyar hankalin da ka gane a imani da aiki na ƙwarai ake samun waɗannan ababen ba, sai in ka kasance akan sunna. Sannan in ka kasance akan sunna, ya kasance kana bin wanda suke kan sunna, su ne za su ɗora ka akan sunna. In ba haka ba, da sunan sunna za a kautar da kai, a wulla ka rasa rayuwa mai daɗi. In kana bin waɗannan 'yan taratsin, ka duba wa'azi na kwanakin baya na sa Albani Gombe, mai suke faɗi? Ana zancen rayuwa mai daɗi da cewa yanayin da muke ciki Allah ne ya jarrabe mu, ya fito yana ƙarya ne. Ba wani duk iskancin da ake a Najeriya, a Amerika ai ana yin sama da shi. Me yasa suke kayan abincinsu bai tsada ba? Me yasa abubuwa kaza, kafircin da ake a can na nan da ake yi ya kai 1 cikin 100 ne? Me yasa mu za a faɗa mana wannan? Shugabanni ne, ba wani zancen wannan magana kaza kaza kaza. Ko da Allah ya ce hamma da kawa zaharar fasadu, ko da an faɗa ka, amma ai a Amerika gashi nan giya ko ina ana saida ta, ga waye, ga saban Allah da zagin Allah, amma suna cikin rayuwa mai daɗi in an kwatanta ta sama da wannan. Saboda haka matsalar mu shugabanninmu ne. Waye kaga in ka bi wannan, kai da rayuwa da daɗa har abada, kai da bauta Allah da imani da kaddara har abada, kai da yadda da cewa abin da Allah ya rubuta ma ba wanda ya isa ya ƙara ma ko ya rage ma har abada. Shi yasa za ga gaje teburin mai shayi, za ga jona, wallahi da mun samu shugabanni masu adalci da kowa mai kuɗi ne. Ƙarya kake, ta yaya kowa zai zama mai kuɗi?
Sunna rayuwa.
Kowa ya shugabanka a yanzu nan, iya abin da arzikinka shi za ka ci, ba ƙari ba ragi. Ka riƙe wannan. Kai kana musulmi, an karantar da kai arba'un hadis tun kana ɗan haka. Ga hadisin Nu'man Yana gaya ma cewa kowa tun yana cikin mahaifiyarsa a rubuta arzikinsa.
Nu'man bin Bashir. Ajalinsa da
An gane? Arzikinka an riga an rubuta shi, ba abin da zai karu, ba abin da zai ragu. Wani ya zo ya baka labarin an samu shugaba na ƙwarai, arzikinka zai karu? Yanzu saboda an samu mummunan shugaba shi ne arzikinka ya ragu?
Bai isa ba.
Wallahi bai isa ba, ba wanda ya isa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma babu rai wanda zai mutu sai arzikinsa ya cika. Babu inda akwai ragowar ranka, arzikinka baka isa ba. Ta ɗazu na ji wani mai wa'azi yana tatsuniya, tunda tatsuniya ce ba, amma yanda ya faɗa a hankalta ma abin ba zai yi ba. Wai wani ne yake haƙa rijiya, yana haƙa rijiya sai ƙasar ta rafta masa. Aga ai ya mutu ma ba sai an ɗauko shi ba, sai aka bar wajen a matsayin kawai kabarinsa, aka yi mai sallah, aka watsa raguwar ƙasa. To wai bayan shekara 3 Sai 'yan siyasa ya kasa fada a Kano ne ko a Kaduna ko a ina, 'yan siyasa aka kai musu kuka garin ba ruwa. Sai aka turo masu surveying suka zo, yana bincike sai ga nan ne inda wannan mutumin ya mutu, a nan ne wajen da za a samu ruwa mai yawa. Sai aka ce za suka ce a wani fa yana haƙa rijiya a nan,
Wa zai yi?
a nan da ya mutu, kuma bai dace a yi a haƙa a kansa ba. Sai a ce nan ne da ya fi. Sai suka ce to yadda za a yi, wai a haƙa bohol nan a wajen, amma me ta yadda za ka san ƙarya ne, wai a wajen ana haƙawa su za su dinga leƙa, kai ka san yadda ake haƙa bohol? Wai ana in an zo kansa wai sai a kautar da shi. Kai ashe ma wannan rijiya za ku yi ƙatoto ko ba bohol sunanta ba. To wanda aka zo ana zuwa saitinsa, dama wani abokinsa ne yake ta a dinga tafiya a hankali, ana zuwa kansa sai ce Malam Musa, sai ce ya ce gani nan gani nan, sai aka ɗauko shi.
Ya fi bai mutu ba kenan.
Shekararsa 3 an wasa mai kasa, amma bai mutu ba.
Ka.
Aka ɗauko shi, da aka ɗauko shi
Kai ba kai ka bani kusa ba.
wai a nuna ba wai ajali, da aka ɗauko shi kuma bayan ya fito nan bayan kwana 3 sai ya mutu. Ya yi shekara 3 a can bai mutu ba, ajalinsa da ragowa, bayan ya fito ya kwana 3 sai ya mutu. Wannan kaga kana ji sai ka ce ƙwarar kus.
Wallahi sosai.
Malam, in za a baka abin mamaki wannan ga Ashabul Kahfi da Allah ya baka labari, baka da tantama abin ya faru.
Na'am. Na'am.
Ga aukan ladhi mara ala qarya wanda Allah ya kashe shekara 100, su sun yi 109, dan Allah ya tashe su kuma. Kuma suka wannan ya ce ya kawai ya ce yini ɗaya ko wani sashi na yini, ko kuma Allah ya miƙar da su suka ci gaba da rayuwa. Haka Annabi Ibrahim da ya yanka tsuntsaye ya jefar ya kiran kowanne Allah ya tasar da shi. Dole abu ya wadatar da kai, ba sai ka yi ƙarya ta mai bohol bai waye bai daidai ba, kuma da sunan ilimi. Da haka a irin waɗannan duk ba a samun rayuwa mai daɗi.
Kan ɗage kan.
Rayuwa mai daɗi sai ka samu malami Ahlus sunna wanda zai ɗora ka akan sunna kuma da sunna.
Na'am.
Amma in ba haka ba, yau da gobe sai an ƙwace ma imaninka. Allah ya kiyaye mu.
Amin ya rabbi alamin.
Mala ya ce mana wa sababu zalika wadihun, sababin haka a fili yake. Sababi me? Cewa lalle muminai ne suka hada tsakanin imani da aiki na ƙwarai, shi yasa suka samu wannan tagomashin. Yace fa innal mu'minina billahi, lalle hakika waɗanda suka imani da Allah, al-iman as-sahih, al-iman as-sahih, imani na ƙwarai na gaske, ba imani na jabu ba.
Na'am.
Al-muthmira lil amali as-salih, wanda imanin ne yake haifar da aikata aiki na ƙwarai. Yace al-musliha lil qulubi wal akhlaq wad dunya wal akhirah, wanda yake kyautata zuciya da ɗabi'u, ya gyara duniya da lahira. Yace ma'ahum usulun wa ususun,
Yatalaqawna.
suna da usul da kuma tushe, ya talaqauna fiya, wanda a nan suke karɓar jami'a ma yaridu alaihim min asbabi surur wal ibtihaj. Yace suna da tushe da asali wanda ta nan suke karɓar duk abin da yake gangaro musu na sabuba na samun asurur, shine mai farin ciki, wal ibtihaj, da shiga cikin nishadi da nutsuwa. Yace wa asbabul qalqi wal hammi wal ahzan, haka nan suna da abin da suke tunkuɗewa na sabuba na alkalki cikin shiga firgici, wal hammi da shiga cikin damuwa, wal ahzan da shiga cikin bakin ciki.
Nishaɗi.
Kana cikin bakin ciki da damuwa da abin da aka koya ma kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kai, in kana tsaye kana fushi ka zauna, In kana zaune ka kwanta.
Ƙarshe. Kana kwance.
Haka nan a wani hadisi ya umarce ka kai alwala, ya ce domin fushi daga shaidan ne, shaidan an halicce shi daga wuta, ya ce ana kashe wuta ne da ruwa, da haka kana fushi sai kai alwala. In kai da kyakkyawan kana kammala sai ga fushin ya tafi.
No.
Cikin sabuba na tafi da fushi da damuwa, yin sallah.
No.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu na damuwa na damun su, sai ce ya Bilal, hutar da mu da kiran sallah. Ana yi, ana sallah raka biyu haka, idan sai ga mutane sun shiga cikin kwanciyar hankali, an shiga cikin da ana damuwa, amma komai ya wuce. Amma matsalar ni da kai, matsalar tamu wajen imanin ne.
وأسباب القلوب.
Damuwar ta same shi, ya zo ya yi alwala, Allahu akbar, ya manta yana raka a taloma.
لا تقرب.
Kaga damuwar bai koma zuwa ga Allah ba. In ka koma kai da ka ce Allahu akbar, ai za ka yi ƙoƙari a ciki kai ikhlasi sosai, kai sallar dan Allah, kana idarwa za ga komai ya yayi. Da kana wallahi ko uban kowa zai mutu sai an yi kaza, kana idar da sallar sai ka ce da Allah maganar da na faɗa da za a yi afuwa, bakin rai ne ya ɓaci, rai ya ɓaci, mutum na iya faɗin magana da zai nadama, da Allah a batta yanzu a zuwa ɗora sabuwa, sai ga an samu mafita. Shi yasa malam, duk halin da ka shiga ka bi tsari na addini da akwai yanda ya tsara ma yanda za ka fita ko yanda za ka aikata a wannan lokacin. Na ji wani yana tambihi cikin satin nan, wani malami yake ambata da wani fim mai dogon zango mai suna Labari Na. Ya ce a ciki an kawo cewa da wani bawan Allah, shi ne afto na fim ɗin, wanda ya shiga damuwa da ‘yan uwansa sun mutu, ‘ya'yansa, iyayensa, duk da suka mutu, sai wani ya zo ya ɗora shi ya ce masa ai abin da zai fitar da shi daga damuwa ya dinga shan giya.
No.
Sai yake shan giya, kuma ya ce ya samu nutsuwa. Da wasu suka nemi su hana shi, ya ce ai tun da ya fara shan giyan nan damuwarsa tafiya take, ai kaza ai kaza. To nan malamin ya fito yana tambihi, ya ce wannan a garin Kano bai dace a ce a irin nan ake irin fina-finan nan ba.
No.
A nuna cewa tafi da damuwa a cikin giya, cikin giya damuwa, kana dan musulmi.
Gaskiya.
Nasu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda musiba ta same shi, manufa ta mutuwa ta wani makusancinsa, ya ce to ya tuna musiba ta mutuwa ta. Yace ba wani musulmi da za a jarabe shi da wata musiba sama da mutuwa ta. Duk iyalanka in sun mutu, manzo Allah bai mutu ba, wane ne fi? Wata mata cikin kai yayi kaza, wata mata cikin magabata ko cikin sahabbai, ana yaƙin Uhud, ta zo da aka gama yaƙin ta cigo ta ga mamata. Ita ba ta zo duba mamata, manzan Allah ta zo nema. Ta leƙa nan ta ga ɗanta ya mutu, ta ce a ba ta tasa, zan dawo kansa. Ta yi gaba mijinta ya mutu, ta yi gaba ɗan uwanta ya mutu. Ta ce wai ya ina manzan Allah? Sai ta hango shi, ta ce wallahi duk musiba in ba kai ba ne mai sauƙi ce.
Sallallahu alaihi. Allahu Akbar.
Amma wannan mutumin banza ya mutu, wai dan ƴan uwansa sun mutu ya zo yana shan giya, me yake so ya san ma da sako?
Kada ya haƙuri.
Ko da daga baya za a zo a yi mai wa'azi, misali a nuna mai shan ya dai sha, kuma ya ɗauko lemo ko ruwa a cikin kwalba ana zuba mai a matsayin giya. Yaranku da kuke bari suna kalle-kallen nan, da matanku da kuke ba su kuɗin turo kuɗi, turo downloading da downloading ko zuwa wajen waɗannan masu lalata tarbiyyar, masu business center, masu wane ne suna turowa.
Tura download.
Yaron A yanzu za ga suna fim, yana zaune shi ma damuwa ta ya ce ni ma ina damuwa, giya sai ɗauko ruwa ya dinga kora. Daga nan aka fara, an fara lalata maka tarbiya da tarbiyyar da kake ba. Ai gwanda yaran su ta kallon nan maimakon su fita a gurɓata musu tarbiyya. Ta wace kuma sau nawa tun yaushe aka gurɓata ta? Tun yaushe? Sau nawa ana samun yara ƙanana, wani ya ga yadda aka yi fim kaza, wani ya rataye kansa, shi ma ya rataye kansa. Sau nawa an yi? Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Sau nawa aka samu a irin fina-finan nan,
Restaurant
shi ma na wrestling ko na kashe kai ko na wane ne, shi ma ya gani ya ce zai gwada a jikin ƙaninsa, ya ɗauko wuƙa ya danna masa ya gaya haka actor ya yi da ya lima masa, shi kenan sai ma wobi ya zo danna masa. Ya za ka yi da shi? Wa ya ja masa? Kai ne. Kuma kai Allah zai tambaya akan tarbiyyar matanka da 'ya'yanka. Ai ba sa fita munafunci, ba sa shiga makwabta, ba sa fita cikin yaran can masu marasa tarbiyya. Ga kana mara tarbiyya. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Wannan ba tarbiyya ce ta musulmai ba. Dama ba mu ba wai cewa muke wai a gyara fina-finai su dace da addini. Asali ba ma fim mu a addini, ba hannun gyara a daina. Asali ba wani fim balantana ka ce a ai wai fim na kaza, kamar yadda kwanaki an ce da wani shi ma fim mai dogon zango mai suna Izzar So. Ni na ji shi mai fim ɗin wani wane ne, ina ji ɗan Katsina ne akta, wai wani masoyan annabi, wai waye mai wanda suna yin maulidi a ciki da wane ne, nuna ana cewa manzo Allah sai kowa ya haka sallallahu alaihi wasallam a shafa fuska, wai suna nuna san annabi ne ko yadda shi suke.
Ya sunan shi? Kan Nura Mustapha wane?
Wai wani ne, wai an tambaye shi wai yaushe fim din zai zo ƙarshe, shine yake cewa duk wanda yake ƙoƙari yake son fim din Izzar So ya zo ƙarshe, to kamar yana ya tsani musulunci ne, domin da'awa yake a cikin Izzar So. Wai mutane nawa ne suka musulunta a cikin Izzar So saboda kallonsa?
Lawan Ahmad?
Nawa ne? Me a ciki banda iskanci
Lawan Ahmad. Mutum ɗin nan dai.
da mata marasa tarbiya da maza su ma marasa tarbiya? Wani na ga ya masa raddi kwanaki, ya kawo aya ta alƙur'ani, wai shi a matsayinsa na mai sanya haɗa abubuwa na addini, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan, ita zai kawo.
Sai mistake.
Sai wa imra'atun khafat, maimakon wa in imra'atun, wa imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, min ba'liha ma bai iya faɗa ba.
Na min ba issues.
Wai kuma so yake wai ya tarbiya a wajen shi kansa ba shi da tarbiya, kuma yana cewa man da baya son wannan fim din ya ci gaba, baya son musulunci ya ci gaba ne.
Ya mai
Ta yaya aka yi musulunci ya ci gaba da fim banda lalata ɗabi'u na musulunci da al'adu na musulunci da tushoshi na musulunci? Menene a cikin fim? Allah kai mu lokacin da za a daina, ba lokacin da za a gyara ba, a daina shi gaba ɗaya shine abin da yake wajibi. Wai suna cewa wai ai malamai ba su sauke. Kwanaki na je Ibrahim Khalil yana magana, yana ta bala'i, wai lokacin da aka zo za a film village a Kano, ka san da an ba su waje a nan wajen Ƙofa za su yi film village, malamai suka tada hankali aka ya wai ai an ci baya da waɗannan rashin tarbiyyar da ake kaga a wajen dame da an gyara.
Ana ba?
Kai wannan bai san me ake nufi da film village ba. Film village ana nufin wajen haɗa karuwai kawai, ka bar shi a haka, ba wani dogon labari. Wajen haɗa karuwai ya da join na me na karuwai wanda za su me da kulawa ta hukuma. Wacce ta zo yan fim ta gudo daga Adama tana da gida a wajen, tana da wajen kwana, ba ku isa wajen ku je na me hukuma ta ba su dama a yi iskanci, a yi duk abin da za a yi a wajen da sunan me, da sunan fim. Shi ne film village. Ba a film village sai a garin ana garin musulmai. Idan ruwanka da film village kai da baka so ma a yi ka kawai tana zaune sai dai ka ji ta film village, ka tafi kamo ta ce tana da right, kuma wannan ta zo ne bisa ka'ida, bisa waye zancen banza da wofi.
Allah ya kiyaye mu. Don haka shi Ibrahim Khalil ya ta abin nan surutu kan cewa wai ai da an yi wannan da an samu ragi, kuma shi yanzu da za a samu dama da an fitar da wannan film village din an gina ta waye da an ci gaba a samu kuɗin shiga, na karuwanci ba, kuɗin shiga na karuwanci. Duk mai fata haka da ba dan ba da mun yi mummunan addu'a gare shi, da mun ce Allah ya jarabe 'ya'yansa da fada cikin wannan haka. In so kake 'yar wancan ta zo, shi wancan da yake ba kai ba ne, kai 'ya'yanka in tarbiya ake ka kai su mana, ai kai ma kana da 'ya'ya, sai ka ce ana tarbiya. To in tarbiya da samun lada, kai 'ya'yanka sai su su dinga yin fim na addinin, ko ba haka ba? Sai su na addinin su ba da tarbiyar da ake buƙata. Allah ya kiyaye mu. Irin waɗannan in kun bi su batar da ku za su, da kuma sunan malanta da addinin musulunci. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira.